الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 18 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alkaulin Nadi fi Ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata mun karanta mafarki na tara, shine ru'yatu ardun nakhal. Mafarkin da annabi ya yi, an nuna mai wani gari mai yawan dabinai, a inda annabi ya tsammanin garin Yamama ne ko Hajar, amma ƙarshe sai ga mafarkin ya fassaru mashi da cewa Madina ce. A mafarkin annabi ya ga takobi a hannun shi, har ya girgiza takobin, sai takobin ya karye. Da ya ƙara girgiza takobin, sai kuma takobin ya koma yadda yake. Sannan annabi ya mafarki ya ga wata saniya. Haka ne? To bayan da muka karanta hadisin ajiya kuma muka ji takharijin hadisin, to bayanan da ya rage malami mana ne da ya ɗauko daga manyan malamai, lokaci ya ƙure. To a yau sai mu ce qala Ibn Hajarin fil Fatihi. Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a juz'i na 12, shafi na 445, ya ce qala al-Muhallab, al-Imam al-Muhallab ya ce hazihi ru'ya min darbil mathal. Wannan mafarki da annabi ya yi an buga mai misali ne na wani abin da zai iya ganewa ya fahimta. Walamma kana annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yasawwu yasulu bis sahaba abbara saifa bihim. Yayin da ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana gudanar da sahabban shi, yana tsara su ga abin da zai gudanar da rayuwansu da kuma addininsu, to sai ya fassara sahabban ne takobin. Za a samu wani irin motsi da girgiza a nan gaba da sahabban za su samu matsala a karkashe da yawa daga cikinsu. Shine sai ya fassara wannan karyewan takobi da mutuwan wasu daga cikin sahabban shi. Wa bi hazzihi ala amrihi lahum bil harbi. Girgizawan da yayi, to girgizawan yana fassara umarnin da annabi zai ba su da cewa a yaƙi. Allah ya nuna ma annabi matsalan da za a samu kenan a yaƙin Uhud, domin a wannan yaƙi ne aka fi masahabban annabi illa, aka kashe da yawa daga cikinsu. To an nuna ma annabi wannan matsalan zai faru tun kafin ma ya hijira zuwa Madinar. Wa anal qat'i fihi bil qatl fihim. Wannan karye wanda takobi yayi, to kuma an nuna ma annabi cewa za a karkashe mai da yawa daga cikin sabon shi, irin su Mus'ab da irin su Hamza da dai sauransu. Wa fil hazzatil ukhra, kada takobin da annabi yayi a ɗaya karon kuwa, lamma ada ila halatihi, yayin da takobin kuma sai ya koma yanda yake, aka makaranta ko min listiwa'i, na takobin ya koma da girman shi da kaifin shi da kyallin shi da ƙarfin shi, abbara bihi ala ijtima'ihim. Wannan annabi sai ya fassara cewa ƙarshe Allah zai haɗa kan sahabban ne, wal fatihi alaihim, kuma zai ba su nasara. Malamai suka ce wannan kaɗawan na biyu an nuna ma annabi cewa a zamanin shi bayan rasuwan shi za a samu matsala na waɗannan masu radda da su Musailama, Abubakar zai yaƙe su. To wannan komawan takobi da haɗuwan kan musulmi gam shine aka nuna mai cewa a zamanin Sayyidina Umar ne wannan al'amarin zai kasance. Jama'a, kuna gane wannan da kyau? Allah maɗaukin sarki zai iya nuna maki abu a cikin bacci, abin da ba yanzu zai faru ba, sai nan da wasu shekaru masu zuwa can gaba abin zai faru. Allah zai iya nuna maki abin a yanzu, a yi a yi a gane ma'ana abin ba gane ba, sai tsawon lokaci sai abin ya faru, sai mutum ya ce kun ga kuna taɓa mafarki iri kaza, sai a ce ai ma'anan mafarkin kenan.
Da an iya gano matsalan da za a iya ɗaukan mataki, amma Allah maɗaukin sarki ya rufe abin ba a iya ganowa ba kuma. Wannan kuma wani abu ne da ya shafi Allah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wali ahli ta'abiri, su malaman fassarar mafarki fi saifi, dangane da abin da ya shafi mutum ya mafarkin takobi, tasarrufin ala aujuhin minha, suna da bayanin fassarori da ma'anoni da yawa da suke ba fassarar mafarki in aka yi na takobi. Minha, daga ciki, anna man nala saifan, mutumin da ya kwanta bacci sai ga ya samu takobi, fa innahu yanala sultana, ana sa ran zai samu wani shugabanci ne, ko zai samu wani aiki mai gwabi, ko zai samu wani mukami mai daraja. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai abin da mutum zai samu ba fa mukami ba ne, ba ko kwabo, amma zai samu daraja da mutunci. To mafarkin takobi suka ce yana ɗaukan wannan, saboda takobi izza ne, ɗaukaka ne, buwaya ne. Kun gane? To alama zai samu wannan. In ma wilaya, ko dai a naɗa shi jagorancin wani yanki ko wata ma'aikata, ko ya samu wani matsayi da daraja cikin jama'a, yana faɗa a ji, wanda suke riƙe da madafin iko Allah Allah suke yi ma ya tunkari ofisoshinsu, don wannan yana ɗauka. Wa in ma wadi'a, ko kuma ya kasance a ɗauke shi a matsayin wani mai amana da za a ba shi riƙon wani abin da zai kula da shi. Wa in ma zauja, ko kuma ana mai ishara cewa zai samu macen arziki ce. Wa in ma walad, ko kuma Allah zai ba shi haihuwan ɗa mai albarka. Kun gano wannan? Duk fassarar mafarkin takobi yana ɗaukan wannan, kamar yadda malaman fassarar mafarkin suka faɗi. Malai ce fa in sallahu, amma in mutum ya ga ya yi mafarkin takobi amma ya zaro takobin waje, min ghamdihi, daga me kuben shi, kun gane? Fal mene fan alama, sai aka waye gari takobin ya fisgo, fan salama, ya zaro shi yana walwali haka, to salimar zaujatuhu, matan shi za ta kuɓuta daga wani abu ne, kila ko tana ciki za ta haihu, ko tana cikin wani rikici ko wani abin da ya kama da haka. Wa usiba waladuhu, mai yiwa ɗan zai samu matsala. In matan shi na da ciki har ya gan shi da takobi ya zaro shi, to mai yawa matan za ta haihu lafiya lau, amma ɗan zai mutu. Kun gane? Haka malaman fassarar mafarki suke faɗi, ko kuma ɗan zai zo da wani lalura. Fa'inin ƙasar al-ghamad, idan kufen dabi ta takobin kuma ya karye, mun gane, wasalima saif, sai takobin ya zama yana na lafiya lau, fa bil akas, to za a yi faɗin lafiya lau, amma matan za ta mutu ko za ta kamu da wani lalura na bala'i. Mun gane wannan da kyau ko? Ɗan shine takobin, matan ita ce me kuban. Wa in salima, in takobin da kuban suka kuɓuta, au ataba fa kadhalika. Kun gano wannan da kyau? Aga ba wani abin da ya same su, to shikenan matan za ta haihu lafiya lau. Wa qa'imus sayf ya ta'allaqu bil abi, mala ya ce wani lokaci in mutum ya ga takobi a tsaye, to yana ɗaukan fassarar uban ne, mijin matan, uban ɗan, wal asabat, ko kuma dangi. Wa nasluhu, amma kan takobi mutum ya ga ana nuna shi da kan takobi ko ya riƙe kan takobi, wa bil um, alama ne akan uwa ne, wa zawir rahim, ko kuma dangi waɗanda suke da zumunta. Sai mutum ya ga takobin ya karye a ka, kan takobin ya gutsire ko wani abu da ke kama da haka, to wanda daga cikin dangin shi ne matsala zai faru da shi kawai. Kamar yadda annabi ya fassara takobin da cewa da ya ga ya karye, to sahabban shi da yawa za a karkashe su. Wanda za a ce to kai malam fa ina mafarkin takobi da dama fa. Mun gane? To zai iya yiwuwa kuma fassarar da ke kika yin takobi kuma ma'anan shi ya zama daban, kuma ba wannan ba. Jama'a, kun ji wannan bayani da malam ya kawo ko? Malamai suna da ilimi da yawa, sai dai kawai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu babu wanda zai ji wannan mafarki na annabi da ya mafarkin takobi ya yi tsammanin ma malaman sun waiwai wannan wajen iya fassara shi a haka. An gane? Amma za ga kowa na ƙoƙari ya ce ni zan fassara mafarki. Ai fassarar mafarki kofan shiga wuta ne. Ko ka faɗi daidai ka kuɓuta baya ba fallasa, kana fassarawa da jahilci da ra'ayi wuta za ka shiga. Shi yasa duk wanda bai mafarki bai zo ya ce yayi mafarki, to azaban da za a yi mai a lahira shine za a ba shi shinkafa a ce sai ya kulla shi. Wannan musiba ce ba ƴar karama ba. Allah ya tsare mana imaninmu.
Mala ya ce wa in jara da saif, amma mutum in yi mafarki ya ga ya zaro takobi, wa arada qatla shakhsin, ya nufin zai kashe wani da wannan takobin, fa huwa lisanihi yajruhu fi khasumihi, wannan alama ne harshen shi zai ja shi ya jefa shi cikin bala'in husuma da abokin faɗin shi. Ma'ana za ka shiga bala'i nan gaba da abokin rigimanka ne, alaman shi kenan. Kikakken zaro takobi za ki bo take sare, to fassarar shi shine za ki shiga bala'i da abokiyar rigimanki, shine fassarar shi. Wa rubbama abbara saif, so da dama malaman suna fassara mafarkin takobi bi sultanin ja'ir, da cewa mutum zai samu mulki ya zama azzalimi, ko zai fada hadari na tarko na wani azzalimi mai mulki. Mun gane, in kuma ya ga ya daga takobin ya karya shi, to alama ne daga cikin alamun Allah zai taimake shi ya karya zaluncin wani azzalimi mai mulki. Yana iya ɗaukan fassarar haka. Kun ji ma'anan da malamai suke ta fitar mana ko? Ƙauluhu a cikin hadisin da muka karanta na mafarkin annabi da ya ce wa ra'aitu fiha aidan baqaran, har ila cikin wannan mafarki annabi ya ce ya ga sa, wallahu khairun, ya ce to amma dai alheri ne. Qala ibn hajarin, ibn hajar ya faɗa a cikin juz'i na 12 shafi na 420 da 40, ya ce wa taqaddama hunak qawl suhaili, ya ce a baya mun yi bayanin magana al-imam suhaili cewa innal baqar, mutum ya mafarkin sa, tu'baru ko tu'abbar, ana fassara shi birijalin mutasallahin, da cewa za a ga wasu mahara ne da makamai, yatanatahun, suna sukan junansu fi qitalin wa bahathi ma'ahu fihi. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma mutum zai shiga cikin waɗannan maharan. Ma'ana mafarkin takobi, ai mafarkin ganin sa, to alama ne daga cikin alamun yaƙi ko alama daga cikin alamun mahara. Amma in kina fama da matsala kuma na aljanu, shi kuma ma'anan shi daban. An gano wannan da kyau ko? Mala ce wa huwa innama takallama ala riwayat ibn Ishaq. Sai dai malamai sun yi magana akan wannan ruwaya na Ibn Ishaq da yake cewa inni ra'aitu wallahi khairan ra'aitu baqaran, ya ce wallahi ni na ga alheri dan na gani mafarkin sa. Walakin taqayyiduhu fil hadith alladhi dhakartuhu al-baqar, sai dai a hadisin da muka karanta ruwayan Bukhari da ya ce ya ga sa bi kauniha tanharu, wa huwa ala ma fassarahu fil hadith bi annahu man usiba min al muslimin, cewa mafarkin sa da annabi ya gani to fassaran shi shine za a raunata da yawa daga cikin sahabban shi ne a wajen yaƙi. Ma'ana yaƙi ne dai fassaran mafarkin sa, to kuma ba alheri ba ne. Shi za ke ganin kina zuwa wajen ɗan ruƙuya zai tambaye kina mafarkin kina ganin shanu? Eh, to ba alheri ba ne ke fuskantar ki, ko na aljanu ko kuma na sihiri ko wani musiba a rayuwanki. An gano wannan da kyau ko? Allah shi kyauta. Qala an-Nawawi rahimahullah, ba fa ki je kin ga sa ya burge ki a ƙauyen ko kin ga ana yanka sa kwaɗayi ya kama zuciyanki, ki je ki kwanta ki mabarkin sa ki je subhanallah malam na yi mabarkin sa, to ba wannan ba, wannan hadisin nafsi ne. In kuma shaiɗanin aljani yana tsorata ki, zai iya nuna miki shanu sun biyo ki da gudu, ko sun tattaka ki, ko sun yi kaza ko sun yi kaza. Yanzu mafarkin annoban da za a yi a Misira ba mafarkin sa ne sarki ba. Allah ya kiyaye. Al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin Al-Minhaj bi sharhi Muslim bin al-Hajjaj a juz'i na 8 shafi na 31, ya ce qala al-Qadi Iyad ya ce qala aksaru sharrahul hadis, mafi yawancin waɗanda suke sharhin wannan hadisi sun ce ma'anahu, abin da yake ɗaukan ma'anan mafarkin sa shine thawabullahi khair, ma'ana fassaran da annabi yake cewa wallahu khairun, amma dai wannan abin da na gani na alaman za a yi kashe-kashe cikin sahabbai na alheri ne. Ma'anan shi shine sawabullahi khairun, ladan da Allah zai ba waɗannan masu jihadin da za a kashe, to kisan ya fi masa alheri. Ai sun'ullahi bil maqtulin, yanda Allah madaukin sarki zai yi da waɗannan da aka kashe, khairun lahum, shi fi masa alheri, Min baqa'ihim fi dunya, sama da abasu saraye a nan gidan duniya. A kashe su to ya fi masa abasu saraye a gidan duniya. Kun gane ma'ana haka? Za a kashe su a wajen fagen fama, amma annabi ya ce alheri ne kisan, domin abin da Allah ya tanadar masa a lahira na lada, na alheri, na kaza, ya fi a su su ci gaba da rayuwa kawai a gidan duniya. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ma'ala ya ce wa wali ahli ta'abir, dangane da su kuma malaman fassarar mafarki lil baqar, in sun zo fassara mafarkin sa fin naumi wanda mutum ya gani cikin bacci, wujuhun ukhra, suna da wani fassara na daban wanda ba waɗannan da muka ji ba. Minha, daga ciki, annal baqaratal wahida, in mutum ya mafarki ya ga sa ɗaya, to fassiru bizauja, ana mai fassara ne da mata ne, matan aure, wal mar'a wal khadim wal ard. Duk abin da ya ga ya faru da wannan sa a cikin mafarkin, kun gane, to shi zai faru. In a gona ne ya ga san ya je na cinye gonaki, to za a samu wani bala'i a ƙasan. In kuma ya je ya ga ya soki wani hadimin shi, to hadimin zai samu matsala. In mace ce ko ma menene, abin da zai faru kenan. Ba alheri ba ne mafarkin sa. Kun gano wannan da kyau? Ko mutum zai auro wata shaɗaniyan mace da za ta zo ta zama mai matsala, ko zai je zai nemo wani mai hidima da zai rikita mai al'amarin gidan shi, ko kuma zai je zai sai gona ko ya sai fili ko ya sai gida da zai zama sanadiyan karyewan arzikin shi. Su masu fassara mafarkin sa suka ce duk wanda ya mafarki ga sa ƙwaya ɗaya kenan. Wasaur bakara saniya, athaur shine sa namiji, yufassiru bita me bitha'ir, shi kuma wannan ana fassara shi da za a samu wani tashin hankali ne. Likaunihi yuthiru al-ard, saboda ai sa ana ɗaura mai abin nan garma na noma, ko ba ana jan yana tada ƙasa ba. To mafarkin sa namiji alamun wani tashin hankali zai taso. Fa yataharraku aliyaha, yathiru al-ard, fa yataharraku aliyaha wa safilaha, saboda ai sa in yana huda yana ɗago sama da ƙasa ne ya yamutsa ko, to alama ne al'umma za su samu kansu a cikin wani hautsini da yamutsi. Wa kazalika man yathuru fi nahiya li talabil mulki aw ghairihi, ko kuma cewa mutum zai iya tada tashin tashina wajen neman mulki da abin da ya kama da haka, ko alaman zai shiga cikin yan juyin mulki, ko zai shiga cikin siyasa a ta rigima ana kashe-kashe, ko zai ɗibi 'yan daba yana ba su kuɗi ana ta zubar da jinin mutane, sauran wannan. Ko kuma nuna mashi mafarkin sa haka ya gan shi ya taso, ko ma ya gan shi yana huɗa, ko ya ta zuwa yana tunkuye mutane, yana kaza yana kaza, alama ne daga cikin alamomin abin da zai faru da shi na tada mutane da fitina. Allah shi kiyaye. Wannan fa malamai ne masu fassarar mafarki abin da suka fassara mafarkin sa kenan. Amma kun ji fassarar da aka yi a baya, alama ne da za a yi yaƙi kuma za a kashe mutane. Amma kun ga har yanzu ai mafarkin ba canza salo yayi ba. Ya danganta daga mutum ne zuwa mutum, daga ɗabi'un shi, daga addinin wanda ya mafarkin. Allah shi kyauta. Wa minha annal baqar, daga ciki mafarkin sa, idza wasalat ila balad, mutum ya ga sa yana shigowa gari, fa in kana bi hurriya fussirat bis sufun, in ya zama san yana shigowa ne cikin aminci ba da rigima da tashin hankali kamar an kamo sa za a kai shi kwata ba, yana shigo a hankali a hankali, to mafarkin jirgin ruwa ne zai zo, irin ƙatayyen jirgin ruwan nan mai ɗauke da kaya. Wa illa fa bil akas, in kuwa ya shigo a guje ne cikin gari na firgita jama'a, to bala'i zai afko garin kuwa. Aw bi ahli badiya, ko kuma ya ga wani sa ya shiga cikin ƙauye. Mun gano wannan da kyau ko? To bala'in da zai faru shine an me ya bisa ya kafi tilkal balad, yabsi al yabsi, bushewa, talauci, fari, rashin kamfan ruwa zai faru ga mutanen garin ne. Mun gano wannan da kyau ko? In ga sa ya shiga ƙauye da tsiya, to zai wahala ba ya fari a wannan ba, a wannan shekarar. Bala'i ne, dama ba ƙauye yake noma ba, za a rasa amfanin gona ne a wannan. Duk wannan bayani min Fatahil Bari, mala ya ɗauko shi a cikin Fatahil Bari ne. Wannan mafarki ba alheri ba ne kenan.
Ko alheri ne? Shi sa yan ruƙuya za su fara tambayan ki, kina mafarki? Eh. Kina ganin shanu? Sai ki ce eh. To matsala ne. Za mu zo, kina mafarkin awaki, tumaki, karnuka baƙaƙe, kina mafarkin maciji, kina mafarkin kasa. Duk wannan misalai ne za a bayar. Mai yiwa naki mafarkin zaki kuma ba wannan ne ma'anan shi ba. Wanda iya fassara mafarki kina gaya mai sai ce to kuma kaza ne. An gano wannan da kyau ko? Yanzu akwai mafarkin da na kakkauce ma'anan wajen ban faɗe shi ba. Kuma mafarkin da zaki kaza, kina gani Allah ya tallahi a wannan shekaran ba za ki aure ba in duk garin nan suna son ki. Kun gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Dan karin faɗa ta ce malam jiya shi na yi, to Allah shi kiyaye ki, to ki shiru da bakinki. In ba ki faɗa ba, ba abin da zai faru. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ar-ru'ya al-ashira, mabarki na 10. Ru'yatu Aisha radiyallahu anha, mabarkin ganin sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Annabi ya mafarki ya ga Aisha. Hadis Aisha radiyallahu anha qalat, wannan hadisi Nana na Aisha ne, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ne ya ce mata urituku fil manam yuji'u biki al-malak. Ya ce a mafarki na na ga mala'ika yana zuwa da ke fi sarakatin min hariri, a wani saraka, wani abu ne wanda ake ana ɗora amarya a ciki a mai kwalliya da alharini. In ma za a ɗaura ta akan raƙumi to wannan abu ake ɗauka ɗaura ta a kai. Faƙala, an mata lulluɓi da wani abu na alharini na kwalliya na ado. Faƙala li, annabi ya ce sai mala'ikan da ya kawo ki sai ya ce hazihim ra'atuka, hazihim ra'atuka, wannan matarka ce. Fakashabti an wajhiki, ya ce sai mu ɗaga wannan alharini in duba fuskanki. Fa'iza anti hiya, sai in ga ke ce dai Aisha ce. Faƙultu, sai in ce in yaku min indillahi yumdihi, in wannan daga Allah ne Allah zai zartar da shi. Wannan tun kafin annabi ya aure Aisha ne. Yana zaune kawai sai ga an nuna mai ga Aisha an kawo da cikin kwalliya irin na amare, sai a ce matarka ce. Sai ce in wannan mafarki daga Allah ne to Allah zai zartar da ya aure ta. To ana nan wata rana kawai annabi yana zuwa gidan sayyidina Abubakar, sai ce ka auren man da Aisha. Sai ce a yar taka? Sai ce a ba wani maganan iya, in za ka auren man da ita kawai ka auren man da ita. Wai yanzu mutum sai je gidan abokin shi sai ga yar abokin ta yi mashi, sai ce to yar mu ce haka za mu haƙura, aikin banza aikin wofi. Ai kawai sai ka ce a auren maka da ita, in ya matsa ka ce sunna zan yi. Annabi ma ya auri yarwa yar abokin shi. Ko malami ya ga ɗaliban shi yana so, wai sai a ce wai ɗalibar ka ce ba, sai ka ce sunna ne, annabi ya auri ɗaliban shi ai. Kun gano wannan da kyau ko? Amma kawai dai abin da ba mu so shine kar a riƙa zuwa wanke-wanken nan. Ina ba da mun gane da waɗannan ziyarce-ziyarcen da aka ce ana yi, in ya tabbata ana yi. Kun san ruwayoyi na takardun da ake rubutuwa sai abin da mutum ya gani. Allah ya kiyaye. Su kuma malamai sai sun yi haƙuri da irin maganganun da ake faɗi a kansu, kuma su taka tsantsan ga abubuwan da za su buɗe ƙofan a zo a masa ƙarya. Ban ce ƙarya aka rubuta ba to, amma dai akwai maganganu manya. Kun ga ɗaya daga cikin mai rubutu ta ce yayarta ce ma. Kaga ba ka da yadda za ka ƙaryata wannan. Sai in yayin ne ta fito ta ce ƙarya ba take ba, hasada take, ita ma san malamin take, ta ga na fita fada ne shine take man sharri misali. Allah shi kyauta. Amma in dai haka na faruwa gaskiya ba daidai ba ne. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba na 5125, Muslim ya fitar da shi a lamba na 2438. Qala Ibn Hajar fil Fatih, Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a juz'i na 9 shafi na 87, ya ce amma qawluhu yumdihi, da ya ce in har daga Allah ne Allah zai zartar da shi. Qala Iyad, al-Qadi Iyad ya ce yahtamilu an yakuna zalika qabla al-bi'sa, wannan yana ɗauka kafin annabi ya zama annabi ne ake nuna mai Aisha. Mun gano wannan da kyau ko? In ya zama haka fala ishkala fi, ba wani abu mai wahala. Wa in kana ba'daha, in kuwa bayan aiko annabi ne, Fa fihi thalathatu ihtimalat, to sai a fassara gida uku. In kafin aiko annabi ne, to ana nuna mashi wannan za ta zama matanka haka. Amma in bayan aiko shi ne kuma ya aure ta, kuma ake nuna mashi ga matanka, kuna gane wannan? To wannan zai ɗauki ɗayan ma'ana uku. Ahaduha, na farko, at-taraddudu hal hiya zawjatuhu fi dunya wal akhirah aw fil akhirati faqat. Ko za su ce to ko matan shi ne duniya da lahira, ko matan shi ne a lahira kaɗai? To a duniya fa ba ya aure ta ba? Kun ji magana na farko ko? Sani ha, na biyu, annahu lafzu shak, lafazin nan na shakka da annabi yayi, la yuradu bihi zahiruhu, ba yana nufin zahirin shakka ba ne. Wa huwa ablagu fit tahqiq, kaiwa matuƙa ne wajen tabbatarwa da ya ce in daga Allah ne, ma'ana yana nufin daga Allah ne wannan. Wa yusamma fil balaga, irin wannan ana kiran shi a cikin balaga da mazaju shakki bil yaqin, cakuɗa shakka amma a cikin yaƙini. Ana da yaƙinin haka Allah yake nufi, to amma mutum sai ya kawo da lafazi na shakka amma kuma ba shakkan yake nufi ba. Wa thalithuha, na uku, wajhu taraddud hal hiya ru'ya wahayun ala zahiraha wa haqiqatuha. Shin wannan mafarki ko dai wahayi ne ake mashi, ana nuna mai haƙiƙanin yadda abin zai kasance, aw hiya ru'ya wahayun laha ta'bir, ko mafarki ne na wahayi da yake da wani fassara wanda ba wannan ba. Wakilal amrayni ja'izun fi haqqil anbiya, duka yana iya ɗaukan ma'ana. Ila ana nuna mai Aisha ne da wani fassara na daban, ba mafassara aure ba, in ya zama bayan aiko shi kenan. Amma wannan mafarki da annabi kafin ya zama annabi ne, ana nuna mai cikin matan da zai aura akwai Aisha a cikinsu, kuma ƙarshe annabi ya auri Aisha ɗin. An gano wannan? Har annabi ya gaya masa sahabbai Aisha matan shi ne duniya da lahira. Shi yasa lokacin da Aisha ta zo za a yaƙin Jamal, Ammar dan Yasir ya ce matar manzon Allah ne fa duniya da lahira. Shi yasa Allah madaukin sarki ya hana a auri matan manzon Allah bayan rasuwan shi, saboda shi manzon Allah auren shi da matan shi yana nan, auren shi bai yanke ba. Amma duk wanda ya sake ya mutu, to an katsa auren shi da matan shi. Allah ya sa mu dace. Mustafat min Fatihil Bari, Mustafadun wani littafi ne da aka rubuta na wasu fa'idoji da aka cire cikin Fathul Bari, a juz'i na 9 shafi na 88 da sharhin Muslim, ko kuma Mustafadun min Fatihil Bari, waɗannan fa'idojin an ciro su ne cikin Fathul Bari a sharhin Muslim a cikin Alminhaj a juz'i na 15 shafi na 203, ana aka ciro waɗannan bayanan duka. Amma wannan fassara na mafarkin Aisha wannan haka yake, kuma zai iya yiwuwa mutum bai san mace ba, wani hudda tsakaninsu, ko baki san wani ba, wani hudda tsakaninku na neman aure, sai ki ta mafarki ana cewa mijinki ne, mijinki ne, mijinki. Ba makin Allah madaukin sarki nufin zartar da shi, kuma sai ga mijin naki ne. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Amma kai ki je dama kin sa ran son wani a ranki, ki je ki ta mafarki kina ganin shi, ki zo kina cewa zai tabbata. Mun gano wannan da kyau ko? A mu ba ruwan mu, ban faɗi ba. In zai tabbata zai tabbata, in ba zai tabbata ba kuma ba mu sani. An gano wannan da kyau ko? Yanzu annabi yana mafarkin Aisha ko baya yi? Yanzu Aisha ba mutum ne kirki ba ce, amma wasu la'anannu ba wanda za su zaga su more sewa sai Aisha. Allah ka maida masa bakan nufin su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.